Zalunce ni, ya cutar da ni. Allah ya rusa min kantina na, ya rusa min. Ya Ubangiji, shi ma Kwankwasiya kantinarsa kanti ne, ka rusa Kwankwasiya, ka rusa Kwankwaso. Allah ka rusa Kwankwasiya, ka rusa Kwankwaso, domin shi ma kantinansa ne, sana'arsa ce. Allah kuma ya karɓi addu'a ta da ta sauran al'umma, kuma yau Allah ya rusa Kwankwaso. Yanzu Kwankwasiya Allah ya ruguza ta, domin Abba ya eba masu hankali, masu nutsuwa, masu ilimi, an bar shi da 'yan jagaliya, 'yan ƙwaya, wayanda bayan ƙwaya ba ne, ɗiris ne a ciki, wallahi ɗiris.
Ka je kaga taron ku SA?
Ba gaji ne.
Kana mun kaɗai aka ce tafi ranar ba ga taron da aka yi.
Yanzu abin da ya Kwankwasiya, kantin Kwankwaso ya rusa Kwankwaso. Yau ga Kwankwaso ya fito. Ni da nake jin wannan a jikina nake cewa Allah ka sa mafarki nake, ko yayana ban yadda sun san halin da nake ciki ba. Billahi lazi ban yadda, dan ba na son ɗora musu abin da ba za su iya ɗauka ba. Nuna musu nake ba komai, ya shige, Allah ne ban ya karɓa, haka nake tawakkali. Amma ni ban ga ayana ba, amma shi da yake Allah Allah ne, sai da ya zo ya gaya wa duniya abin da na ji haka kowa ji. Shi ya fito a BBC, duk duniya an ji, ya ce tashi nake in ce Allah sa mafarki ne. Kwankwaso ne zai irin wannan magana idan ba hukunci ba ne ya sauka a kansa?
Amma ka ce kanti, in ka ce kantinsa, mutumin da ake wa Kwankwasiyar take har ta national anthem suke da ita.
Da Allah ba ya ce an ajiye musu akushi an kawo Ganduje ba? Wanda ya ce haka, ai kin ga kanti ne, abubuwa za a kawo riba a cikin hira da yan jaridan nan a gaba na yi, amma mun gani, duniya ta gani.
To taken da ake wa
Kuma har Kwankwaso yake tambayar kansa, wai ke cewa na tambaye kaina, shin ni ne da laifi ne na yi, ko jam'iyya ce da laifi, ko kuma ma 'yan jam'iyya ne? Ba ruwan jam'iyya, ba ruwan laifi. Kai ne ka cuci al'umma, kai ka zalunce su, ka rushe musu dukiya. Wasu wallahi tun daga wannan suka bar duniya, sun mutu. Wasu jarinsu ya karye, wasu sun zama almajirai, wasu koma yaran yaransu, wasu sun zama takaddum. Dukiyar na akwai ta marayu, akwai ta mata marayu, an bar musu suna cin abinci a cikin da yayansu, ya rushe. Akwai ta marasa ƙarfi, wanda ba shi da ikon samun kanti ya samu, wanda ba zai samu hayar kanti ba ya samu. Kasuwa ta bunƙasa saboda mutum miliyan 1 suna cin abinci. Akwai tasha a ciki, ana nema abinci. Lokaci ɗaya rushe ta, ya maida ta tsimma. Kowa ya je bakin filin Idi ya ga inda aka maida rumfar kara, rumfar tsimma, rumfar iska, saboda kawai wai na ramuwa ga Ganduje. Ganduje yana da kanti a wurin mu ka cuta, kuma mu mun kai ƙara wurin Allah, kuma Allah ya karɓi ƙarar, kuma yanzu an fara hukunci. Sai ka saurari, a yanzu aka fara saura ɗauri. Allah Ubangiji sai ya ma hukuncin da wallahi ba a taɓa zata ba. Billahi lazi ba za mu yafi a Kwankwaso zalunci ne mana ba har abada. Duk wata kalma da muka sani za mu gaya Allah ya mana sa kai a wurin Kwankwaso, sai mun yi har sai mun ga Kwankwaso ya yi flat. Saboda haka ya cutar da mu, ya zalunce mu, kuma gashi Allah ya dirkake shi. Ko iya wannan hirar da ya yi yanzu ana cewa wurin miliyan 5 ne suka ci. Biyar kisa mun ne sai aka ji miliyan 5. Ba tsamar girman kan yau ya faɗi. Gaskiya ne Kwankwaso ya iya, bari mu ji. Kuma an ce wata 'yan jarida ce.
Ba Cinyewa ba ne?
Cinyewa?
A ce mutum miliyan nawa?
Wani iri an ce 'yan jarida, 'yan jarida ake nema a gani. An ce ta kura Kwankwaso, ina take, wace ce? Ya ce wata Madina mai shanu ko Madina mai shanu. Yanzu su ma yawan ta na ji wasu mutane ma duk suna sa a kantinan su suna Madina mai shanu. Sun saboda haka kifar da shi ba shi ake kallo ba, Madina mai shanu ake kallo. Madina mai shanu ita ni ma ita na zo gani, daga ganin ta na ce kai wata ta da ke kan Kwankwaso har ya ruɗe, ya ce maimakon ya ce barkanki, ta ce Rabi'u Musa Kwankwaso muna barka da zuwa, ya ce barkanka dai. Ya maida ta namiji saboda ruɗewa, barkanki ki.
Da SA zuwa zama kai karewa hirar kallo gaba ɗaya SA Ali babu a gama lafiya.
Billahi da zai so biyar na kalli hirar saboda Biyar saboda saboda jin daɗi yana dukan Kwankwaso duka.
So biyar? Akan me SA
Yarinya mai ta doko shi ta kuma kura mai da ce Rabi'u Musa, shi kuma ba a kallon sa. Ko manya mu muka yana kallon sai dai mu haka. Har kura mai ta ce Rabi'u Musa Kwankwaso, an ce siyasar ka ta ƙare, me gaske wannan magana? Ya ce haka suke gani. Kin gane? Haka suke cewa. Ni da ni ne ba wannan amsar zan bata ba, sai na yi abin da zan girmama 'yan jam'iyyar su. Kin san da ni ne ta mu wanda bai ta ƙara ce ina ba su sani ba ne. Ni ne Rabi'u Musa Kwankwaso, ni ne. Yanzu aka fara faɗa, Za ki ga yadda zan wasan kura da su. Me aka yi ma ya kuri, amma ya tabbatar ya ce haka ake ta faɗa. Kwankwaso ya faɗi, siyasa ta ƙare, saura mu.
Yanzu duk waɗancan mutanen da ake gani a gidan Kwankwaso kenan duk babu wani amfani a misali.
Saura mu, za mu zauna da shi Kuma mu maida mai martani face to face, fuska da fuska. Salamatu, Kwankwaso ya zalunci al'umma a jihar Kano.
To amma
Ya rushe filin Idi, haka har gidajen mutane ya je rusa. Abu VA na cikin gidansa, aka je da katafila da komai da rushe duk unguwar gidansa kaɗai. Ya ce sai dai a rushe da iyalansa. Wani an nuna hotunansa a salanta, ga jini a jikinsa, ga 'ya'yansa, ga matarsa mai ciki a waje. Ya ce gidana 100,000, miliyan 1, miliyan 80, miliyan 800 na shi. A zo lokaci a ce za a rushe.
Kana cewa shi ba gwamnati ike ba, sai Ali Babu a gama lafiya.
Sitiyarin a hannunsa yake, Salamatu. Yanzu ba ga inda za ki san- Ai, Salamatu, Salamatu, inda za ki san steering ya fita, za ki jin za ki gane steering ya fitar ga ba ga Abba ya koma yana faɗan dogara ga Allah ba.
Amma wani ya kwana da shehu Kwankwasiya yake cewa shi yana mamakin masu cewa Abba fa ake kuma yi masa misali.
Ya ce duk yan jam'iyya za su ji daɗi, za a yi kaza. Tun ya fara, tun da ya fara ya shiga raba babura, ya shiga raba abubuwan alheri, saboda ya rabu da abubuwa wanda rashin, kuma yana cewa shi bai yarda a yi siyasar zage-zagen mutane ba. Wannan ya nuna cewa ya fito daga wancan mummunar tarbiyya, mummunar tarbiyya ta zagi da cin mutunci. Kuma wanda ya duk ka ga ya sauka ya bar mukaminsa ya bari, wallahi tallahi har yanzu shi yana cikin wannan duhun makanta, sai ran da Allah ya buɗe mai kuma da kafarsa zai tuho. Ba ma zargin wanda bai tuho ba. Dama wani abu zaka gane yau, wani sai gobe, wani sai jibi, wani kuma har abada ba zai gane.
To amma sai Ali Baba a gama lafiya fage, ka ce jam'iyyar ku yanzu babu wani batun rigima, babu wani cece ku ce, dama maganar takara ce. To gashi ana maganar deputy gwamna, tun kafin a je ko ina aka ce kuma gidajen imanin siyasar taku ya rabu kai, ana cewa wasu suna cewa a bawa ɓangaren su Barau, wani na cewa a ba ɓangaren ta Abdullahi Umar Ganduje. Ya kake ganin wannan ƙalubalen da ke gaban ka kai ma yanzu, Ali Babu a gama lafiya, kan fa zo kuma a yi muku dariya daga baya?
Babu wannan. Idan har takarar da za ka yi gwamna da kanka ka haƙura ka bayar, to me kai ka kai rigima akan deputy gwamna kuma wanda ba kai biya deputy gwamnan ba? Wanda ya ce na haƙura, Barau ya ce na haƙura na bar takara ta, duk mai so na ya zaɓa ba. Kuma a ce yau Barau ya zo yana faɗa a bashi deputy gwamna ya sa wani.
Da ɓangaren
Ba fashi ba. Ba a bani ne Barau in hau ba, ba Garo ya ce a bashi ba, ko Gawuna, ko Alasan Ado Doguwa, ko Alasan Rurum. Duba da daraja irin ta Alasan Ado Doguwa, duk su suka kulla yadda za a dawo. Wallahi amma duk mutum da su ake, ba wanda ya taba musu da shi da su Alasan Rurum, su Abdullahi Mahmud Gaya, su SSG Usman Alhaji, duk wanda ka sani manya, wallahi azimu da su aka zauna aka riƙa shirya wannan abubuwa. To Hajiya Salamatu, wanda bai faɗa ba akan ya bar takararsa su zaura su a to ai ya kuma zai zo ya faɗa akan in an baka deputy mawa zaka kawo shi? Mu mun yarda da Allah, yanda abin nan yake faɗa tun da mu yayi. Mu daman dogaro ga Allah nake, komai daga hannun Allah yake. Saboda haka ya same mu akan wannan. Duk wanda Allah ba deputy gwamna shi zai.
Amma ina cewa nake akwai shehin nan da suke shehin Kwankwasiya, akwai shehin Kwankwasiya muka hira da shi, ya ce wallahi ko yau aka zuba tsabi a jihar Kano, Kwankwason ne zai ci. Shi ya imani ko yanzu yan dangwale suna hannun Kwankwaso, kuma ragowar jama'a kuma suna hannun ku. Sai Albaba a gama lafiya.
Tun da har yanzu bai deleting din wannan hudubar ta Kwankwasa ta sanin gaibu ba. Kwankwasa ya kisa masa guban nan. Har yanzu sai Kwankwasiya, kai malami ne.
Ce kuma duk wani yawa, Duk wani kunci in ya damu Kwankwaso, in ya awa 48, ya ce kamar saba ce ta mutu.
Ya ki ji, ya kamata mai nasiha. Yanzu awa nawa aka Awa nawa aka yi da wannan ya wuce?
An gama. Ya ce gagi cewa yake yi.
Ya ki ji, Hajiya Salamatu, baran wa aboki na su.
Shehin Kwankwasiya.
Shehin Kwankwasiya, kai malami ne, na shaida malami ne, amma wannan abin da ka ɗauko na Kwankwasa ka ajiye, ba addinin Musulunci ba ne. Allah ya ce shi kaɗai ya bari wa kansa gaibi. Abin da yake an jima ma ba mu san shi ba, ballantana 2027. Kuma ba a yi zaɓen nan kaga yadda za ta kasance ba. Kuma kai shehin Kwankwasiya, idan da Kwankwaso yana da tarihi, kai ka fara barin Kwankwaso, har yanzu ba ka tare da shi. Ka gudu ka bar Kwankwaso, kai ka fara gudu, kuma ka zo rediyo ka ta faɗan illolinsa. To yanzu ne ya canza ka? Abin da ya motsa ya motso ma ko ba kake faɗan gaibu. Su zo yan dangwala, ina yan dangwala? Yan dangwala na wurin Abba, suna APC.
Wallahi to ma Salamatu, wai ki tsaya.
Kuma ya ce Kwankwaso bai taɓa, Abba bai taɓa ba Kwankwaso kwangila ba, bai taɓa, ko ba shi yake juya akala ba. Ya ce duk waɗannan abubuwan, ya ce gashin kuma ma a ƙarshe ma Abba ya dinga wa shi Kwankwaso, alal misali in ji shehin Kwankwasiya.
Duk kuɗin da Kwankwaso ya samu a duniya da gidajen da ya ha a ƙasashen waje da wanda ya Abuja da makarantun da ya gina da kuɗi duka, duk samun da ya taɓa gaya mana, ya taɓa gaya mana inda ya samu? Shi ya isa ma Kwankwaso ya gaya mai an ba shi kwangila? Waye kai? Shi Kwankwaso ba baya godiya ko mai ba zai ma ce ma gode ba, ba za a yi taron yi ma godiya ba. Shi komai kai sai ka rubuta Kwankwasiya shi yayi. Shi Kwankwaso baya faɗan alherinka kowaye kai. Yanzu shi Abban duk ba irin wayannan abubuwa ya tattara, to shikenan, kuɗaɗe ake nema. Idan ya ce bari mu gaya mai ɗaya, in kun sake raki tambaye shi, waye kai yan makaranta? Ba Kwankwaso ba ne? Wa ba da dama a kai yan makaranta? Wa ba da kwangilar magani da aka ce akwai ana neman wuri? Wa ba da kwangilar? Wa sa hannu? Irin wannan kai lokacin duk da ka so hira, ni ba wannan wani faɗan shirme da kake wai ba ba shi kwangila. Kai dai baka tare da Kwankwaso, ka daɗe da barin saurin shekara 3. Kuma menene naka? Zaɓe ma da aka yi na gwamnatin baka cikin sa aka yi, ka bar su aka yi, ka tafi wurin Atiku. Saboda haka baka san komai.
Ai Sharhi ne kawai yake kan.
Sharhi ba kana yin na gaske. Yanzu ni abin da nake faɗa yanzu ba ca ne ma ba zan faɗi matattu ba dan ka ce dan sun mutu ne. Ai kin ga ban faɗa ba. Akwai labarin da ɗan zago ya bani, amma ya rasu akan filin Idi wurin rushewa, yake cewa da Abba, ka tafi yanzu ka je kai jihadi ka rushe filin Idi tsakar dare. Amma ɗan zago ya tafi lahira, amma kin san ba zan mai ƙarya ba. Kwankwaso ne ya sauko da daddare wurin ƙarfe 1 ya ce Abba, farkon lokacin da ya ce tafi kai jihadi ka rushe filin Idi, jihadi ne wannan. To ai ba shi zai je daman da katafila ya rushe ba. Ai ban ga miki abu kamar salamu sabaki. Ai sha ne umarni yake, steering ne, inda ya juya shi ai nan za a yi kwana. In ya dawo da shi nan, in gida ya ce a koma za a koma, in a miƙe za a miƙe, in a yi ribas za a yi ribas. To shi ne yake hannunsa. Ai Salamatu, Kwankwaso ya yi ɓarnar da bai taɓa yi a gwamnatinsa ba. Mu mun san irin wannan rusau ya yi shi a filin Mahaha, an gina gidaje irin wannan, ya je ya rushe, har yanzu wurin fili ne. Sai wannan shirman da ya yi wannan waye shekara a jiya zagaya a yi murnar shekara don mutane, za a mai da birni city, za a yi babban birni a Maha, ya je ya rushe. Daga shigarsa idan da ya aka rantsar da shi, aikinsa na farko shine ya tafi ya rushe wannan wurin. Shi daman rusau ne aikin shi, rusau ne. Ta shi ma gashi Allah ya rusa mai kantinsa da shagonsa da ma'aikatarsa da kamfaninsa don ruguzau, kuma ba su gama rugujewa ba ma, ba su gama ba wallahi da saura. Kuma mu ma ba mu gama addu'ar ba, za mu koma Ka'aba da azumi. Tunda Allah ya nuna mana ya anshi addu'ar, za mu koma mu ci gaba da addu'a. Kuma ina kiran al'ummar jihar Kano wanda duk suke ganin an rushe musu filin Idi, kowaye kar ku taba zargin Abba Gida Gida, ko ku riƙe shi a zuci ku yafe mushi. Wallahi wallahi ba shi ya rushe ba, Kwankwaso ne. Jama'ar jama'a.
Kana gwamna kuma ka SAR ba lafiya.
An gaya miki Sitiyarin na hannun Kwankwaso. Salamatu, yaya ke ma kin sani Salamatu, amma dan ke jarida ne ba za ki faɗa ba, siyasa ba ce. Mu muna faɗa ne don mu abin da muka sani na siyasa. Shi sitiyarin a hannunsa yake, komai shi yake. Ba shi da kansa da yake cewa da ciyamomin nan da muka naɗa sun yi butulci sun koma. Ba fa gwamna ba ne ya naɗa kenan, da shi ya naɗa. Kuma Allah ya nuna mai aya, dukkan wanda ya naɗa suka koma wurin Abba saboda ikon hukuncin Allah.
Amma ka ji abin da ya faɗa bai ce shi tausayin Abba nan yake je, ce duk waɗanda suka bi Abba yanzu a baya su ne ba sa son sa.
Nadama.
Yace su ne ba sa son sa, yace a kansa ya faɗa Ya faɗa da kowa a
yanzu kin san abin da zai hana Kwankwaso kin san abin da zai hana Kwankwaso ya durƙusa ya faɗi ya kuka ya roƙi Abba ya yafe mishi? Saboda girman kan da yake da shi ka a ce ya faɗi. Amma billahi lazi da Kwankwaso ya san in ya je ya faɗi gaban Abba ya sa mai kuka zai dawo masa da steering a hannunsa, wallahi sai ya je komai tsakar dare yayi sai ya mai ya
Wancan tausayin da yace na ji ya faɗo hannun maƙiyansa.
Wancan gashi abin tausayi shine abin tausayi.
Yace hannun maƙiyansa gaba ɗayansu maƙiya ne.
Yaya Abba da Allah ki Ya ce an ɗauki akushi, wanda aka ɗauki akushi ba shi zai zauna da yunwa ba? Ya wanda ya ɗauki akushi zaka ce kana tausaya yunwa? Kai fa akushin an ɗauke da yunwa kake, gashi ma kana taro ko abincin da zaka ba su babu, za su yi kuka ma.
Ba wanda suka sauka a wannan mukamin ba, da idon su sai sun zo suna kuka, suna gaya duniya sun yi da sun sani. Wannan duk abubuwan ya samu duk tsalle.
Lokacin abin da faɗa bai ce yana mamakin Abba ko addu'a ce baya yi ne, alal misali.
Shine ba addu'a, bai yarda da addu'a ba.
Yace ko addu'a ne baya yi, ya ɗauki rayuwarsa gaba ɗaya je kai wa makiya, alal misali.
Da Abba yana addu'a, da Abba baya addu'a zai samu kansa haka? Shine baya addu'a, addu'a ke ta zuma musu ta zaluncin da ya mana. Kwankwaso ya zalunce
Da yana addu'a ba zai je can ba wurin ku, alal misali.
Eh?
Da yana addu'a ba zai zo gurin ku ba.
Ciwa?
Shi Abba.
Ai zuwa wurin malai ne, ai sai kana addu'a ma za ka dawo wurin mu.
Ba sai.
Wallahi sai kana addu'a, amma ka addu'a ba kai ba mu. Ai ka zo cikin mu ma babbar addu'a ka Allah ya sa. Yanzu tun da Abba ya dawo ya samu yanci, yanzu Abba fa yake jin sa ya zama gwamna. Kin sanan dan da Abba Salamatu, ran da aka rantsar da ran da muka karɓi Abba gida gida, a ranar da muka karɓe shi a APC nan fa aka rantsar da shi gwamna. A ranar fa aka rantsar da shi, nan ya ji shi gwamna ne, nan ya fara aiki, nan ya fara. Amma da can Kwankwasa aka rantsar, ba shi bane. Ina gaya miki Salamatu, saba bakin zo da Allah da Annabi. Salamatu, ke ma ki gayyato Kwankwaso, ke ma ki zama Salamatu mai shanu, kuma ki sa wannan gilas ɗin yadda ta sa gilas, ki kura mai ido.
To ai ni mun sha hira da shi da
A ta yanzu ta sha bamban.
Ta yanzu ta sha bamban
A ta da ta tsoro ce. Abinda za ku kewaye shi mai girma ko Rabi'u Musa Kwankwaso, duk ba mai girma kun zo yadda yarinyar nan ta zare ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an ce ma kaza, irin ta zaki kowa zai daktara. Yanzu ni ca kike mu ranka dai.
To sai Alibaba na
Ba Ali Baba ke faɗa ba, to irin wannan nake mun ba tsoro.
To me yasa kuka ga al'ummar jihar Kano, me kake so su gane da sabuwar haɗaka da kuka zo kuka yi tsakaninku da Abba Gida Gida? Me kake so su kalle ku? Na ce kuma alƙiblan ku sai Alibaba.
To abinda nake so mutanen Kano su yi wa Abba addu'a.
Addu'a.
Addu'a, Allah kare shi daga dukkan sharrin masu sharri, musamman sharrin yan Kwankwasiya da zage-zagen su da cin mutuncin su. Duk Allah kare shi, ya hana shi jin haushi, ya hana shi ɗaukan fansa, ya ƙyale su da Allah don al'ummar jihar Kano su. Kuma sako na biyu, al'ummar jihar Kano, ranar da za a zaɓa Abba Gida Gida, ku fito ku tururuwa, a nan za ku rama rusau ɗinku, ku zaɓa Abba. In kuka zaɓa Abba Gida, wallahi duk rusau ɗinku kun rama. Kuma muna sa rai Abba zai sauke alheri ga dukkan al'ummar jihar Kano, wanda kowa sai ya yi farin ciki. Kuma ya faɗa yanzu kafin ya shigo fa.
Ga azumi kuma ya zo.
Ga azumi, ai wannan ma take ne, wannan ba a sha, zai taimaki al'umma. Mu mun sani. Muna kiran al'ummar jihar Kano, idan akwai wata diddiga ta Abba Kabir Yusuf ya ɓata muku, dan Allah ku yafe mishi. Yanzu yana cikin yaƙi.
Anya ko akwai
Yaƙi yake ciki, ku mai addu'a samun nasara a yaƙi.
Sauka fa suke kada kwamishinoni sai sauka suke suna murabus ciki har da ɗan da Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya sauka.
So dama
Kusan kwamishinoni kusan 10 na ba ce da an ce duk sun
Wannan ya shigo ma ai annoba, ai Kwankwasa ne. Mu muka ga Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, ai Kwankwasa bai tafi ba. Ai fitar wannan ya kamata ma duk wani musulmi ya yi sai ko sai da waina ya sadaka, mu gode ya Allah dan Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita.
To ragowar da suka saukan ban da shi.
Wa'annan kuma wanda suka sauka, zato suke yi idan kaso ya zo za a kasa 40 ko 60 da za a raba, kila su za a share. Zato ne kuma zato suke faɗa. Ba haka abin yake ba, shi rabo ne. Ya yi abin duk wanda yake zato ma namun ma wanda muke zaton za a bada a ki bayarwa, wanda kuke zaton za a sauke a ki sauke shi, wanda kuke san ba za a sauke ba a sauke shi, ba kare. To idan kuma ke dawo tauhid, yanzu duk wanda ya sauka ba ki san lokacin sa ya kare sai ya sauka tilas ba a ranar ya zai daga rabansa ya kare, wanda ya sauka tun ana cikin gwamnatin wasu ke sauka.
To amma kuma an ce fa tafiya tana nan tafa nan gaba, duk waɗanda suka gaba na musu da tafiya ba ta yi kyau ba za su canza shekaru kuma a cikin jam'iyyar APC, tunda kun wa jam'iyyar cikar kwari ko ta tumbatsa ta cika SA Alibaba a gaba lafiya.
Wallahi mu ba mu san gaibu ba, mu ba ma faɗa irin tarabi Kwankwaso.
To shi ke.
Mu ba mu san komai na gaibu ba, sai in Allah ya kawo wannan muka gani sai mu shaida. Amma yanzu mu mun san ma Abba zai zo su yi rigima da Kwankwaso? Da mun san ma zaɓe za a yi wannan ran da aka ba shari'a ba tsalle za mu yi mu raka shi gan house. Wallahi da mun sani, da mun san haka za su yi da Rabi'u Musa Kwankwaso.
Da ba ku je harkar kotun ba ma.
Ai da mu za mu rako shi, to APC ba ce ta ba shi kotun.
To.
Wannan alherin da ke gaya miki duk daga APC yake. Shi ba wurin Kwankwaso ba sani ba sabo, shi ba taimakon nashi. Mu fa ba mu da tarihi na Kwankwaso da yake tun na ji wani yana cewa Wai Kwankwaso ya mun riga da wando, ya bani advisor na addini. Ya ni na taimake mutumin da ya bi ta bayan gari ya gudu. Ni na riƙa kiran mutane a rediyo har Allah ya da shi. Ni na dake zuciyar mutane da rashin tsoro aka zo ana bin nan, sannan ya samu sai da ya nuna ni a Kaduna cikin al'umma, ya ce Ali Baba tashi, ya ce ga wanda idan yana zance har matan mu rawa suke, ga wanda.